Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Samira Abubakar, amma an fi sani na da Anti Samira. Makasudin wannan taro, taro ne na 5 na arewacin Najeriya gaba ɗaya, wanda alkhairi ne ya haɗa mu a nan. Muna fatan kowa ya shigo 5 da alkhairi insha Allah. Ina fatan Ubangiji Allah inda suka zo lafiya, Allah ya mai da su lafiya, kuma Ubangiji Allah ya sa mu duka mu cimma nasara a rayuwar mu a cikin rayuwar tafiya 5 alkhairi insha Allah. Kwana 3 insha Allah. Yau rana ta farko insha Allah.
Sunana Hajiya Adama Kalla daga Yobe State. Ah, masha Allah, taro ya yi taro, gaskiya mun yi farin ciki sosai. Gashi waje ma har bai isa mutane ba. Gaskiya taro ya yi. Ko a iya yau kaɗai aka tsaya an san an yi taro, balle kwana 3. Gaskiya. Na yi jawabi akan target ɗin da mutum zai samu a 5 a shekara. To jawabin yana da akwai faɗi sosai. Sai kuma lokaci na yayi karanci. Gaskiya akan target ɗin dala 2,202 a shekara. To magana ake na level 1, 2, 3, 4, 5. Sannan kuma wani abin da zaka samu kyauta ne za a baka. Amma kuma dala 20 kaɗai ake buƙata ka yi amfani da shi ka samu daman wannan. Kai, gaskiya sai godiya. Muna musu godiya sosai, muna alfahari da su, kuma muna jinjina musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Kwamar Isiyaku Magaji, ana kira na da Confidence. Na zo daga Katsina, ni ne chairman na 5 na Katsina State baki ɗaya. To taro alhamdulillah, gaskiya mun gode ma Allah ƙwarai da gaske. Kuma yadda na ga taron nan na ƙara tabbatar da cewa lallai lallai fara cuta kori talauci. Alhamdulillah, saboda duk wanda na gani a wurin taron nan fes fuskar shi cikin dariya, kuma da kaga mutane duk sun koshi, masha Allah tabarkallah, masha Allah, kowa ya koshi, za ga kowa fuskar shi cikin annuri. So na ɗan yi magana ne akan abin da ya shafi sauran networking business. So na ɗan ja hankalin mutane kan cewa lallai 5 babu wani network, ko in ce babu wani business na network wanda ya kai 5, saboda shi 5 so ɗaya za ka yi register kai activation, idan ka yi su baka ƙara yi sai shekara ta tafi in Allah ya kai mu. So ka ga kawai a nan wuraren babu wata kasuwar da za a ce za ka yi register kai activation so ɗaya, baka ƙara sanya komi, baka ƙara sa naira ɗaya sai shekara mai zuwa.
Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Amina Isa Umar daga jihar Jigawa State. Ni ce chairperson Jigawa State 5TU. Alhamdulillahi. Wannan taron, kamar yadda Oga El Ma'az yake cewa Disamba za ta yi bindiga. To yau mun ga taron jama'a lalle ya cika bindiga. Saboda yadda muka ga yanayin jama'a da suka zo, ba mu taɓa zaton ma muna da jama'a haka ba. Kuma gashi ina ganin kamar bai fi 10% na jama'ar mu ne suka zo ba, jama'a da yawa suna son zuwa, amma yanayi bai sa sun zo ba saboda ma gurin na za a saka su ma shi ne. Amma taro ya yi taro, alhamdulillah, wanda ya nuna mana 5TU ta karɓu, kuma muna son jama'a su fito su yi la'akari da jama'a da suka shiga, su san cewa 5TU abin yi ne. Duk wanda baya 5TU muna kiransa ya zo ya yi 5TU saboda tarin alkhairin da yake ciki. Alhamdulillah.
Salamu alaikum. Sunana Muhammadu Bello Mai Tama. Ni ne sarkin ƙofar Duka Wuya. Kuma na zo da ina nan Kano ne. Taro alhamdulillah, taro ya yi taro gaskiya ne. To gaskiya kiran da zan yi wa mutane shine su wannan 5 ɗin akwai alheri a cikinsa.
Assalamu alaikum. Na farko dai ni ne ciyaman sassauci Yola, wanda na fito daga jihar Adamawa. Kuma alhamdulillah gaskiya taro yayi, ba abin da za mu ci, duk yadda kake tsammanin taron nan ya wuce haka. Ba abin da za mu ci sai dai mu gode wa Allah subhanahu wataala, dan ba waye mu ba, ba dubara mu ba ne ya tara wannan al'umma, Allah ne ya tara wannan al'umma sakamakon nasarar da ya bamu. Don haka muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya bamu wannan nasara ta 5.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Al'ummar 52, suna na AFG, ni ne chairman ɗin Abuja gaba ɗaya. Alhamdulillahi, mun halarci wannan taron mai albarka wanda da mun yi niyya za a yi wannan taron a cikin 28 ga watan Disamba, wanda hakan bai ba mu dama ba sai yau 4 ga watan Januwari muka yi wannan taron. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah, taro ya yi taro, kuma mun ga jagorori, an ga fuskoki da dama waɗanda da ba a taɓa haɗuwa ba sai yau.
Sunana Aminu Sama'ila daga Borno State. Eh, na yi ɗan jan hankali ne akan wa'anda totally ba su fahimci ma me 5T ba. Wasu suna danganta shi kamar platform ne ana sa masa kuɗi. To wannan na ɗan yi nuni na ɗan ƙara tunatarwa akan cewa wa'anda suke wannan laƙari da wannan abin totally ma ba su fahimci 5T ba. Saboda shi 5T cikinsa ba a sa masa kuɗi. Babu wata hanya, rijista kyauta ake yi. Ba a yadda wani ma ya ɗauki kuɗi ya sa a cikinsa ba, ko kuma ka ba wani kuɗi ya sa maka ba, shi wanda kamfani suka yi da shi suka buɗe masa account nasa ya zama active, to shi ne zai iya maka wannan free registration, kuma ya zo maka activation, sannan ka samu dama da za a ɗauki wannan daloli a baka. Kira da zan yi a duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa bai fahimci farki da kuma muna masa addu'a Allah ya ganar da shi ya gane mai farki shi ne. Salamu alaikum.